Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hakika na san ban kyauta miki ba, amma ki sani ko Allah muna masa laifi ya yafe mana. Ko dan yaran da ke tsakaninmu. Ki dawo gare ni don Allah, na yi miki alƙawarin shayar da ke zuma mai daɗi na soyayyar da nake miki. Hararar shi ta ƙara matsawa a karo na biyu ganin ya ƙara matsowa jikinta. Da ka aje kalamanka domin wataƙila zai yi amfani gurin da ake buƙatar su. Amma ni ba ni da muradin sake jin waɗannan mayaudaran kalaman naka, saboda ka cutar da zuciyata kuma yanzu zuciyata ba ta muradinka. AM ya shiru yana kallon yadda take masa magana cikin zafi sosai. Babu ko ɗigon hawaye a fuskarta. Sai ya ringa mamakin canzawarta don ta koma mara tausayi da son ɓata ma mutum. Ba kamar lokacin da take da sanyi da son kuka ba. Ina mugun son ki, don Allah ki fahimce ni. Auren mu alkhairi ne. Yaro ɗaya na buƙata amma kika bani har uku. Ina son ki, sharrin Zainab ce da ta raba mu, amma bayan rabuwar mu na shiga wani hali sosai na rashin ki. Ka matsa kusa da ni domin yanzu baka a zuciyata. Ka san Allah bana ƙaunar ka, malam nake so kuma shi zan aura. Da haka ka bani takardata in har kana son farin ciki. Ka ci gaba da zama da matar so kamar yadda ka sha faɗa mini. Dan na samu namijin da zai ƙaunace ni fiye da yadda nake son sa. Umarni nake baka da ka rabu da ni don aurena da malam babu fashi. AM ya matsa daga jikinta da ya yi mata rumfa sosai yana jin zafin abin da ta ce. Wani irin kishi ya taso masa domin ya tsani ta ambaci sunan malam, sai ya ji kamar zuciyarsa za ta fito. Ya fara tafiya kamar zai fice daga cikin falon bayan ya watsa mata mugun kallo, amma sai ya ga babu amfanin fushinsa. Tunda nema yake yi, sannan matarsa take. Babu yadda za a yi masa iko da jikinta. Juwairiya da take ƙoƙarin bin bayansa ta fice ganin ya buɗe ƙofa sai kawai ta ji mutum a jikinta. Ya ƙanƙame ta sosai kamar zai maida ta jikinsa. Yana sauke wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi kamar jaririn da ya yi kuka na kwanaki bai sha nono ba. Don Allah ki dawo gare ni, in ba haka ba zan iya sace ki na gudu. Dan na zama mahaukaci a kanki. Ya faɗa da wani irin murya yana tura fuskarsa a wuyanta, sai kuma gabaki ɗaya ya rikice mata sosai. Jin ƙamshin da take yi mai ɗaukar hankali. Gyaran da aka yi wa malam ya fara aiki a kansa. Tattara duk ƙarfinta ta yi ta tura shi da takaicin abin da yake mata saboda zai shanye roman malam ya bar masa siɗi. Kar ka ƙara taɓa mini jiki don yanzu baka da hurumi da shi. Kuma ba kai ne wa gyara ba da kake faɗa mana haka. Dan na tsane ka, ai dama na san jikina kake so kake wa kishin kar wani ya taɓa, shi yasa aka kawo. Shi yasa ka dawo gare ni. Sai AM da yake cikin wani irin yanayi bayan ya ɗan fara more gyaran malam. Ya buɗe idanunsa da suke lumshe yana mata wani irin kallo don ya ji zafin magana da ta yi masa na cewar jikinta yake so. Baki san irin son da nake miki ba, amma ba za ki gane haka ba. Wallahi na fi malam son ki, Juwaira. Zan iya rayuwa da ke ba tare da na taɓa ko da ɗan yatsunki ba ne. Ki gane son ki nake tsakani da Allah, ba wai don jikinki ba. Duk da kina da baiwa a surarki. Ya matsa daga falon zuwa gurin ƙofar tare da kama murfin ƙofar bayan ya saka ɗan makulli ya buɗe. Ya juyo yana kallon ta. Zan nuna miki ba jikinki nake so ba, ko da kin dawo gidana. Ba zan taɓa miki kallo mai nauyi ba wanda zai sa ki tunanin na yaba wani abu a gare ki ba. Amma don Allah ki dawo gare ni, kuma wallahi in kika ƙara kiran wannan maƙiyin nawa, kin san Allah sai bakin ki yayi jini. A yadda ya magana sai ya ƙara bata haushi, wato ya yi tunanin har yanzu a Juwairiyar da ya santa ne. Ai ko hauka yake ya taɓa ta da sunan duka sai ya raina kansa. Sai dai ya doki matarsa da suka saba faɗa kamar kaji. Da haka bata ce mishi komai ba don ko da ta yi magana ba zai ji ta ba saboda ya fice daga falon. Tsaki dai ta fice daga ɗakin. A lokacin da ta shiga cikin ɗakin yaran suna zaune da Hussein. Suna ta wasa tana musu dariya sosai. Sai ta zauna tana kallon yaran da wani irin mugun ƙaunarsa a cikin ranta. Duk inda suka juya sai ta kalle su, ji take kamar ta jawo su ta rungume. Duk irin Tsanar da mama take ikirarin tana yi masa, sai gashi ta kasa ɗauke idanunta gare su. Daga ƙarshe tattara su ta har da Binafa da take ta girgima suka shige ciki. Ta kulle ƙofa sai ta rungume su tare da saka kuka sosai saboda tana mugun son yara, ta so a ce ta haifi yara fiye da biyu. Sai dai Allah bai ba ta yara da yawa ba. Amma gashi Juwairiya ta haifa, bata san iya waɗanda za ta ƙara ba. Ya kamata ka bar gidan nan AM, ka dawo hotel. Insha Allahu za ta dawo gurinka, amma ba ka ganin bai dace ba ka je gidan surukai ka zauna? Dadi ya ce masa yana kallon sa, Dadi, in har mama bata bani matata na koma da ita ba, ka san Allah cikin gidan zan tare, dole in ta ga rashin hankali na ta bani matata. Dariyar abin da ya ce Dadi ya duk da ya san zai iya hakan don ba shi da kunya. Amma ya kamata ka koma gida, in ya so sai ka dawo, ina Zaria ina Abuja. Ko a rana za ka iya zuwa ka koma saboda karatun yaran nan. Kuma ka san dole Zainab ta shiga damuwa ga halin da take ciki na John. Dan Allah ka zo mu tafi, ka bi komai a hankali. AM ya kalle shi kawai, amma baya ji zai iya bin su su tafi, sai dai su tafi yana nan. Har sai sun amince za ta koma. Duk rarrashin da Dadi ya masa ya ki barin gidan balle ya saka ran zai bi su. Ya kafe dan gani yake kamar in ya tafi malam zai biyo baya. Gashi Ibrahim na ƙara zuga shi akan ya tsaya har sai ta amince za ta koma. Kwana 2 da suka yi da yaran sun yi matuƙar shiga jikinsu sosai saboda yaran akwai shiga rai. Ibrahim yana nan nan da su ji yake kamar ya maida su ciki saboda son da yake musu. Washe gari bayan su Dadi sun zo, sai dai kamar kullum mama ta ki fita. Kan dole Dadi ya sallama da AM ya wuce Zaria kan zai dawo kwana 2. Bayan ya ƙara roƙon Hajiya Saratu da ta yi haƙuri kar ta tafi saboda ta yi fushi sosai. Ganin tana ba wa mama haƙuri tamkar ana zuga ta saboda ko ta kan Juwairiya da take ta kumfar baki ba ta yi, in har mama ta yarda ita da kanta za ta maida ta ɗakinta. Ko da kuwa ba ta son hakan, can su ƙararta ta san ƙarya take yi da take ɓaɓatun ba ta son shi. AM na zaune da yaransa da suke ta wasa da Binafa uwar shagwaɓa, duk sun susuce a kanta. Tun da ya gaya musu ‘'yar uwarsu ce kuma tare za su koma, suka ɗauki mugun so suka ɗora mata. Musamman da take rainon malam, abu kaɗan ta saka kuka har faɗa suke a kanta in aka ɓata mata. Wayarsa ta shiga ruri na neman agaji, sai dai kafin ya miƙe tuni Hassan ya yi tsalle tare da jefar da abin wasan da ke hannunsa. Ya ɗauki wayar ya miƙo ma AM da yake zaune cikin tsananin farin cikin ganin yaransa. A kasalance ya miƙa hannu da nufin ya ɗauki wayar, sai dai tuni Hussein ya fuske wayar tare da fara ma Zainab surutu. Zuwa can kuma ya kanga a kunnen AM da yake rarrashin Binafa da take kuka sun gudu sun bar ta. Hello AM, wai mai ke faruwa ne? Ni fa ban yarda ba akan maganar da ka gaya mini. Yanzu kuma na kira ka na ji muryar kukan yarinya kusa da kai, lafiya? Me ke faruwa? Ina matuƙar missing ɗinka da yarana, don Allah in ba za ka dawo ba, ka dawo da yaran, in ya so sai ka koma. Mommy, Daddy ya siyo mana baby Binafa, tare da ita za mu dawo, ki so ta. She is pretty. Hassan ya ce cikin ƙarajin murna. Da sauri ya miƙe daga gurin tare da matsawa gefe ya toshe wayar daga gefensu da suke ta ihun rarrashin Binafa. Zainab, kina ji ko? Akwai labari kamar yadda na ce miki, sai na dawo insha Allahu zan yi miki bayani domin abubuwa suna tafiya yadda ake so kuma da alamun samun nasara sosai. Wataƙila na dawo nan da kwana 2. Kukan yarinya na ji, ‘'yar waye kuma mai ya haɗa ka da yarinya AM? Ko ka fara neman aure ne ban sani ba za ka maimaita mini auren da kai. Ta faɗa a gaggauce saboda zuwa yanzu tana ganin kamar akwai abin da ke faruwa. Kar ki damu. Ai na gaya miki na gama aure. Mata biyu nake jin zan iya haɗa gangar jikina da su, bayan su kuma babu ƙari. Da haka ki kwantar da hankalinki. Ya ce da ita a tausashe. Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi sannan ta ce, "Ok Tom, har na samu nutsuwa. Da na shiga cikin tashin hankali, amma don Allah ku dawo jibi saboda za su fara exams." Ta kashe wayar. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi sosai, sam ya manta za su yi exam a wannan lokacin. Tunanin yadda zai iya shawo kanta amma ba mafita, daga ƙarshe sai ya miƙe ya bar yaran suna wasa, ya leƙa ta windo yana kallon harabar gidan. Kamar wasa ya ga Hajiya Saratu da Mama sun fita daga gidan, da alamu fita za su yi. Bayan fitarsu da ɗan jimawa ya nufi sashin. Babu kowa a falo sai ƙarar TV daga ji.
Wanda ya tabbata nan ne ɗakin Juwairiya. Husna tana zaune tana kallon Kwana 90 sai ta ga ya turo ƙofa ya shigo, duk da a razane yake saboda kar mama ta dawo. Tsananin mamaki ya kama wasu na ganin shigowarsa, amma da ta tuna ƙarfin halinsa sai ta miƙe. Bayan ta gaishe shi cikin taushin murya kar Juwairiya ta ji da take cikin bayi tana wanka. Fita daga ɗakin ta tare da jawo ƙofar. AM ya tsaye yana tunanin bai kyauta ba da ya shigo. Amma gani yake kamar wannan ne damar da zai ƙara roƙonta akan ta yafe masa, saboda ba ta kula shi, ko waya ya kira ba ta ɗauka. Juwairiya da take cikin bayi bayan ta gama wanka ta fito da ɗaurin tawul gajere iya gwiwarta, sai wani a saman kanta tana goge ruwan kanta. Da sauri ta tsaya kamar za ta koma, duk da cewa babu wani abu da take jin kunya a tsakaninsu. Sai dai ta ji matuƙar kunya ganin yadda ya ganta don an daɗe ba a haɗu ba. Ga mamakin da sai ta ga ya basar kamar bai ga yadda take ba, duk da cewar ganinta ya ɗauki hankalin shi, amma ya dake don ya nuna mata ba AM ɗin da ba ne da take ikirarin baya son ta amma yana son more jikinta, tare da faɗin yana son jikinta da ni'imarta. Ashe duk a wancan lokacin soyayya ce take tasiri a zuciyarsa ba tare da ya gane ba. Amma ka zare ko? Ko da yake ba zan yi mamaki ba, saboda duk abin da kake yi irin na wanda suka zare ne. Maganar da na faɗa ya zama gaskiya, saboda yanzu a gidan mahaifiyata za ka shigo mini ɗaki? Kaɗa kansa ya jingina da ƙofa yana kallon fuskar ta, ganin yadda ta diririce tana ƙoƙarin sanya hijabi. Ka fita daga cikin ɗakin nan, na gaya maka tun kafin ka ƙara haɗa ni da mama, don Allah. Ta faɗa da muryar tashin hankali saboda ya tsorata. Ta duba, gashi kuma ta san cewa ba nisa su mama suka yi ba. AM ya matsa kusa da ita sosai duk da baya kallon ta da nufin shauƙi. Ki amince don Allah ki dawo gare ni. Ki yarda mu tafi tare da yarana. Ya ce mata, sai kuma ya duba ƙasa, hawaye na ban fuskarsa cikin damuwa ƙwarai saboda ta amince masa ta ji tausayinsa. Ko ɗigon tausayinsa ba ta ji ba. In har ta tuna yadda ya wulaƙanta ta sai ta ji tana son yi masa fiye da haka. Ba zan ƙara yarda da wannan mayaudaran kalaman naka ba, saboda ba soyayyar gaskiya kake yi mini ba. Juwairiya ta kama hanyar fita, sai ya riƙe hannunta tare da fusgota zuwa jikinsa daidai lokacin da mama ta turo ƙofar tare da ƙwala mata kira. Wani irin tashin hankali ya ziyarce ta, da sauri ta tura shi da ƙarfi ta janye jikinta daga nasa. Da ta faɗa babu shiri saboda janyo tan da ya yi cikin zafin nama. Tsananin tashin hankali ya ziyarce ta, domin in har baka ji kalaman da ta gaya masa ba, babu wanda zai yarda cewar ba da yardarta ta faɗa jikin shi ba. AM da ya ji tamkar zai nutse sosai bai yi da nufin mama ta gani ba, saboda yana mugun jin kunyarta da tsoronta. Shi da ya jo biko, me zai saka ya aikata hakan? Matuƙar tsoro ya ƙara kama shi ganin yadda Juwairiya ta ruɗe, sai ta fara hawaye tana zare ido. Mama ta kalli AM cikin mamaki, sai dai mugun kallon da take mata ya fi na AM muni, sai ta jawo ƙofar ta rufe da sauri kamar yadda ta gani, don ita a tunaninta su suka ƙulle. Ba tare da ta kula da Hajiya Saratu da take zaune ba ta shige cikin ɗakinta, tana mamakin abin da ta aikata. Dama tana son shi take cewa tana son malam, har take ikirarin za ta faɗa mishi ya sake ta. Ta tambayi kanta cikin tsananin mamaki da ɓacin rai bayyana a fuskarta. Kallonsa ta cikin ɓacin rai ta ɗaga hannu za ta mare shi don takaici ko me ta tuna, sai ta fasa ta fice daga cikin ɗakin da gudu tana kuka. Don Allah mama ki yi haƙuri, wallahi ya isa da yaudarata da kike yi. Rufe mini baki banza wacce bata san mutuncin kanta ba. Dama yaudarar malam kike yi har kina rantsuwar ba za ki koma gidan shi ba. Wallahi ina matuƙar takaicin halinki saboda baki san darajarki ba. Kina wulaƙanta kanki a gare shi, shi yasa ya wulaƙanta ki. Gashi yanzu ya dawo da wani daɗin bakinsa. Ki ƙara wulaƙanta kanki har kina ba shi izinin ya shigo cikin gidan mahaifiyarki ya yi abin da ya ga dama da ke. Har da rufe ƙofa ki sakar masa jikinki saboda shashasha ce ke. Sai wasu tarin hawaye suka ƙara ninkuwa a fuskarta, ta rintse idanunta tana jin zafin AM fiye da kalaman da mama ta faɗi. Domin kowaye haka zai faɗa ganin yadda ta same su. Tsananin haushin wasu ne ya kama ta har ta ji za ta yi mata komai saboda ita ta ƙulle ƙofar ɗakin.
Ki fahimce ni mama, don Allah a yau zai bar gidan nan kuma zan cika miki burinki. Don Allah mama ki daina faɗin mugayen kalamai a gare ni. Wani ƙarin tashin hankali ya ninku a cikin ranta lokacin da ta ji mama ta daka mata tsawa ta ce, rufe mini baki, kuma kin san Allah barin gidan nan za ku yi a tare, in ya so sai na yafe masa ke kamar yadda na yi a farko. In kuma ba kya buƙatar hakan to ki gaya masa ya tattara yaransa da yake nufin zai jawo hankalina da su. Ya koma inda suka fito, don yara in har ke kika haife su dole su neme ki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.